So kamar yadda kuke gani a screen ɗina, za ku ga a nan abin da na cire a cikin wannan website ɗin shine ₦70,000 da withdrawal success kamar yadda kuke gani. Wanda a account balance ɗina kuma za ku ga ₦17,000 da ₦35. So waɗannan kuɗaɗen na same su ne for free ta amfani da WhatsApp ɗina da nake yi. So a wannan bidiyon ina so zan nuna muku wannan website ɗin ne wanda za ku je ku register da shi ku fara samun kuɗi ta WhatsApp ɗinku. So amma kafin kai tsaye in je zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, ina roƙonka da ka danna mana alamar nan ta subscribe. Sannan ku yi like na wannan bidiyon, ku yi sharing wa 'yan uwa domin su amfana. Idan kuma akwai tambaya, za ku iya rubuta mana ita a comment section. So ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. So kawai abin da za ka yi da farko shine ka danna link na farko da ke ƙasan bidiyon nan domin yin rijista da wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, na san waɗansu da yawa sun san wannan website ɗin, wasu kuma ba su san da shi ba. So sunan wannan website ɗin a baya dai muna ce masa Goshiya, wanda yanzu suka canza masa suna ya koma Waplus. So wannan wani website ne wanda zai baka damar samun kuɗi ta WhatsApp ɗinka. Wanda idan ka yi rijista da su, za ka yi connecting da WhatsApp ɗinka, shikenan income zai riƙa taruwa ma a cikin wato ainihin account ɗinka da ke cikin website ɗin. So kamar yadda kuke gani, akwai link na ajiye a ƙasan bidiyon nan, ku register domin samun welcome bonus na kuɗi. So abin da kawai kuke buƙatar yi shine ku zo idan za ku register, za ku sa phone number da email da kuma password. So bayan kun yi register, zan nuna muku yadda za ku je ku yi connecting na WhatsApp ɗinku. So kamar yadda kuke gani, account balance na wannan account ɗin, za ku ga ₦649 so da kobo 99. So wannan separate account ne da na buɗe na fara aiki da shi. So yanzu na katse WhatsApp ɗin da ke kai domin nuna muku yadda za ku yi connecting da WhatsApp ɗinku. So bayan kun yi register ya buɗe muku, za ku ga ga inda aka rubuta start a nan section ɗin nan. So sai ku yi clicking a kansa haka. So za ku ga ya nuna mun WhatsApp status ɗina, wato yana offline. Ma'ana connecting ɗinsa da na yi da WhatsApp ɗina ya koma offline yadda kuɗi ba zai taru ba. Amma ni ne na cire domin nuna muku yadda za ku yi connecting ɗin nan. So idan har ba ka yi register ba, idan ka danna link da ke ƙasan bidiyon nan ka yi register, abin da za ka fara yi shine ka zo inda aka rubuta home ɗin nan. So bayan ka zo ka yi click akan home ɗin nan, so za ka zo ka yi waɗannan task task ɗin a lokacin da ka yi register ɗin. So kamar yadda kuke gani, complete new user task, za ka samu ₦800 a nan. Bayan ka yi login da WhatsApp ɗinka, za ka samu ₦50. So bayan ka sa bayanan ka na banki shikenan, so za ka yi inviting na mutum ɗaya, wanda hakan zai baka damar samun 5,500. Wanda duk a lokaci ɗaya idan ka yi su, za ka yi withdrawing na abin da ka tara a ciki. So idan kana so ka yi connecting, so za ka zo ka danna inda aka rubuta start nan. So bayan ka yi click a kansa, so idan har ba ka yi register ba, zai nuna ma login to WhatsApp ne. So already ni na riga da na yi login ɗin ne kuma na mai da shi offline, shi ya sa kuka gan shi a haka. So ga waɗanda ba su yi register ɗin ba, zai nuna musu login to WhatsApp ne. So ni da na yi register shi ya sa kuka ga ya nuna mun offline. So idan kun yi connecting da WhatsApp ɗinku, za ku ga ga 0 hour a nan. Ma'ana babu awa ko ɗaya da WhatsApp ɗina yayi yana aiki akan wannan website ɗin, balantana ace kuɗin ya taru a ciki. So in kuka lura a saman nan, za ku ga ga inda aka rubuta WhatsApp income a nan wajen kamar yadda kuke gani. So na dakatar da shi, shi ya sa kuɗi baya taruwa a ciki. So da zarar kun yi connecting, kuɗin ku zai fara taruwa a nan ɓangaren. So idan ka register, zai nuna ma login to WhatsApp, so sai ka click a kansa. Amma ni da yake already na riga da na yi kuma na cire shi, yanzu zan danna kan offline ɗin nan, zan je in sake yin connecting ɗinsa domin ku ga yadda ake yin connecting ɗinsa. So bayan ka yi click akan login to WhatsApp, zai nuna ma inda za ka yi link with QR code. Misali idan za ka yi aiki da wata wayar ne, za ka je ka yi ɗauka QR code na cikin wayar, sai ka je ka ɗauko daga WhatsApp. So amma Already abin da aka fi amfani da shi idan shi WhatsApp ɗin da kake aiki da shi na kan wayar shine za ka yi amfani da link with phone number instead na. So sai ka yi click a kansa haka. So bayan ka yi click a kansa haka, zai nuna ma inda za ka sa phone number da ka yi register na wannan website ɗin. So abin da kawai zan yi a nan shine zan je in sa phone number ɗin. So bayan ka sa phone number ɗinka, za ka danna inda aka rubuta get nan. So za su turo wasu code guda takwas a wannan box ɗin da kuke kallo. So bayan sun turo code ɗin, za ka ga notification a WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani a sama. "Enter code to link new device." So zan ɗauki waɗannan code ne zan je in saka su a WhatsApp ɗina da zai yi connecting. So bari in je na yi connecting kamar yadda kuke gani yanzu. So idan za ka yi connecting ɗin, abu ɗaya ne kawai kamar yadda suka tura mun notification a WhatsApp ɗina. So za ku ga ga shi, za ka iya danna shi daga nan. Za ka iya danna shi daga nan, zai kai ka a cikin WhatsApp. Bayan ka shigo cikin WhatsApp, sai ka yi confirming haka. So sai ka yi shi danna inda aka rubuta "use mobile data" ɗin nan. So za ka sa fingerprint na wayarka. So a nan za ku ga ga akwati guda takwas, box guda takwas inda za ka sa waɗancan code ɗin da aka baka. So yanzu bari in kwafo su yanzu in saka su a nan. So bayan ka zo ka sa code ɗin, kana gama sawa za ka ga yana login, automatic zai yi login. So idan ya gama za mu je mu ga abin da. So kamar yadda kuke gani za ku ga gashi Google Chrome Windows. So already yanzu mun yi connecting da WhatsApp ɗin da wannan website ɗin. So yanzu za mu je kai tsaye cikin website ɗin mu ga ya abin zai kasance. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga ɗazu yana offline amma yanzu ya nuna online. So yanzu duk bayan awa ɗaya za ku ga kuɗin mu ya fara taruwa a nan. So ku tabbatar da cewar status ɗin WhatsApp ɗin yana nan a online, saboda ta hanyar haka ne za ku riƙa samun kuɗi da wannan application ɗin. So bayan nan kuma akwai ɓangaren invite kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga cewar "Invite friends to join Plus, joining one person you will earn." So a duk mutum ɗaya da ka gayyata a wannan website ɗin za ka samu ₦5,500. So wannan shine the best way da za ka samu kuɗi ba tare da ka yi investing ɗin ko sisin ka ba a cikin wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, ban jima da buɗe wannan ba. So na zo ne muku tutorial a kansa ne, shi ya sa ma na maida WhatsApp ɗin nan online domin nuna muku yadda ake yin connecting. So waɗannan su ne hanyoyi da za ka bi domin ka riƙa samun daily income. So idan ka tashi za ka withdrawing na abin da ka tara, za ku ga ga withdrawing a nan. So za ka yi click a kansa haka. So bayan ka yi click a kansa haka, za ka ga ya nuna maka bank account on bound bank account. So nan yana nuna ma inda za ka je ka sa account details ɗinka ne. Suna biya ne ta Opay ko kuma PalmPay daga kan ₦1,000 har zuwa 100,000. So minimum abin da za ka iya cirewa a ciki shine 1,000. Bayan ka cire 1,000, za ka samu damar cire 5,500. So haka waɗannan website ɗin suke aiki. Idan kun ji daɗin bidiyon nan da na gabatar muku, so ku danna masa like yadda zai yaɗu mutane da yawa su gani su amfana. Idan kuna son muku videos akan irin waɗannan website ɗin, ku tabbatar da kun yi subscribe a channel ɗin nan. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda idan na ɗora bidiyo YouTube za ta sanar da ku, ku zo ku kalla. Sannan kada ku manta ku yi joining na WhatsApp group ɗina, link ɗin yana ƙarƙashin bidiyon nan, wato description. So na gode guys, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.